Sai yana cewa: Nahanul muluku fala hayyun yu'adiluna, nahanul muluku fala hayyun yu'adiluna, minnal muluku wa fina yuqsamu rubu. To harkan waƙa kenan. Mu nahanul muluku, mu ne sarakuna. In manzo Allah, tunda manzo Allah talaka ne, dan talaka, to mu sarakuna ne. Fala hayyun, babu wani rayuwa, yu'adiluna, babu wani mutum zai daidai da mu. Minal muluku, kuma daga cikin mu ake zaɓen sarakuna. Dukiya na ƙasa mu ake ba. Gama to maganar Sani bin Safi na riga na ga muku.
Eh, ƙaramin
Da ya yi sai Annabi Muhammad ya nuna Isa bin Sabitu, saboda manzo Allah, wa ma huwa bi qawli sha'ir, ai manzo Allah maganar shi ba maganar mawaka ba ne. In huwa illa dhikrun lil alamin, gargaɗi ne zuwa ga talikai. Sai Sani bin Sabitu ya tashi ya ce: Fina rasulun wa fina falalu taba'u hatta al-mamatu wa falalu fa fi ashiya'in nafi'u.
Na saman ne.
Sai Ansari bin Sati ya faɗi wasu waƙoƙi masu yawa. Daga cikinsu sai yana cewa: fina rasulun, mu ko cikinmu, tunda kun ce babu rayuwar ta, to mu muna a cikinmu, mu kuma an ba mu manzo, mu ke da manzo, mu adda manzon Allah. Saboda haka yana cewa kowane falala yana bin falala, kowace irin daraja ne tana ƙarƙashin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fina falalu yuttaba, duk kowane falala tana bin mu. Yace qaumun, mu mutane, idza harabu, idan mun yaƙi, tarru aduwahum, mutane ne waɗanda yake in sun yaƙi mutane za su cutar da maƙiyansu. A hawalan nafa fi ashiyan nafi, ko kuma wani taimako za su yi ma jama'ansu, jama'an suna amfana da wannan taimakon nasu. Dama Allah ya ce cikin Qur'ani: Muhammadu Rasulullah wallazina amanu ma'ahu ashudda ne rahama ga talikai dukan mu a duniya. Annabin rahama ya tausaya muna. Duk abin da kake so kai tawassuli da annabi za ka same shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Akwai kyakkyawan ɗabi'u abun koyi ga manzon Allah. Shi yasa mu gama zuri'anmu da jama'anmu da 'ya'yanmu wa an manzon Allah, saboda son annabi shine jagora. Duk addinin da kake yi, ba ka san annabi, ba za ka karɓi addinin ka ba. Kun gane ko? Akwai wani mutum a Makka, ana ce mashi Abdullahi Himar, ana ce mashi Abdullahi Himar. To wannan mutum masoyi Annabi Muhammadu ne, amma a Makka ba wanda kai shan giya, kullum cikin maye yake, amma yana sallah, yana son annabi. Har mutum ne mai sa Annabi Muhammadu dariya. Kuma annabi na yawan hukunta shi, ana yawan mai wato haddi akan shaye-shayen shi, amma duk da haka nan bai bar zuwa wurin Annabi Muhammadu ba. To saboda haka wata rana da ya zo wurin sa annabi zai wuce, wanga sai ci: "Kai, ya za ku ci mishi Allah wani tabbal laka tabbal haza, Allah dan wannan mutum, saboda kai yana shaye shaye, yana kaza, yana kaza, masoyina ne fa, shine za ku zo kuna faɗa mishi, ya za ku yi da son da yake mini?" Saboda haka babu wani addini a cikin musulunci da ya wuce a riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk rayuwar da ka yi gaba ɗaya a cikin Qur'anin Allah ya nuna mana cewa gaba ɗaya ma in.